Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Sunana Halimat Hassan Saifullah, a tare da ni akwai abokiyar aiki na.
Sunana Raliya Tanko Ɗan Asabe.
Masha Allah. A yau masu kallon mu zamu tattauna ne akan ƙabilar Kambari. Ƙabilar Kambari an san su wasu ƙabilu ne da suke zama a ƙasar Najeriya a yankunan Kebbi, jihar Neja da kuma Nasarawa. Waƴanda ƙabilu ne masu son junan su kuma manoma, waɗanda basa so al'adun su ya gushe. Duba da haka suke shirya wani taro a duk shekara domin tunawa da al'adun su, wanda aka gudanar da na wannan shekarar da ta gabata a ranar 27 ga watan Disamban shekarar 2023 a masarautar Kontagora, wanda abokiyar aiki na ita ta wakilci wannan zaure a wannan taro. Malama Raliya, ke kika wakilci wannan zaure namu mai albarka a wannan taro. Na san kun sha kallo, kun ga abubuwan mamaki, abubuwan da baku yi tsammani ba.
Mun ga gargajiya kala-kala.
A masha Allah, to zamu so ki gaya ma masu kallon mu, shin wani irin abubuwa ne suka gudana a wannan wajen taro, me aka yi da ya burge ki? Dan tunda kika dawo kina ta bani labarin abubuwan sun burge ki, wani irin abun burgewa ne kika gani a wannan biki na Kambarawa?
Sosai Halima, wallahi an yi abun burgewa. Don karan kaina wani al'adun ma ban san su ba, sai a ranar na sani na Kambarawa. Kaman rawan su, yanda suke rawa, rawa suke yi amma ba za ki aza kamar rawa ba ne. Su kaɗai nake tunanin za su iya wannan rawan, ko dan kin koya ba za ki iya ba.
Nasu ne su kaɗai irin wannan rawan, kuma irin abun ya ƙayatar sosai.
Ya ƙayatar sosai.
Duk da dai basu da wani yawa a Najeriya kaman nake gani.
A'a, suna da yawa. Kamar yadda bincike ya nuna mana, ƙabilan Kambari sun kai 172,000 A Najeriya.
a Najeriya. To amma abun zai bada mamaki tunda zaki ga kamar mutane ne da ba a san su ba sosai. Shin akwai suna da waɗansu manya ne a cikin su waɗanda tsaya musu ko suka tsaya musu kamar yadda Gwarawa da Nufawa suke da su a jihar Neja?
Kamar kina nufin kamar yadda Nufawa da Gwarawa suke da
manya-manyan mutane sosai a jihar Neja?
Eh, suna da shi. Suna da shi. Kambari na da manya-manyan mutane. Na cika kina ina Kambari yayi gwamna a jihar Neja?
Wani gwamna kenan?
Marigayi Inuwa Musa.
Bakambare ne?
Bakambare ne.
A lallai kam.
Kin ga ko ai abun ba da wasa ba.
To Wannan babban ƙungiya da aka shirya wannan taro, su suka shirya abun su iya yasu yasu ko a'a suna da wani wanda ke jagorantar su ne a cikin manyan da suke irin waɗannan tarurruka?
Eh, suna da wanda yake jagorancin wannan bikin. Professor Muhammad Yakubu Auna shine shugaban wannan da biki da suke yi duk ƙarshen shekara.
Shekara sosai. To shi ma Bakambaren ne kuma?
Bakambare ne.
Ma'ana dai babu wani baƙo da yake zuwa kawai saboda abun na burge shi, asalin su ɗin ne yasu yasun su suke shirya irin waɗannan tarurruka, ko?
Eh, yasu yasu suke shiryawa, amma har duk da haka suna gayyato mutane gida da waje don ganin wannan gudanar da biki da suke yi duk ƙarshen shekara.
Mu dawo ɓangaren da yake yanzu duniya lokaci ne da akwai mabambanta, akwai masu bin addinin Musulunci da waɗanda suke bin addinin Kiristanci da sauransu. Shin Kambari suna nuna wani bambanci ne tsakanin waɗannan abubuwa ko a'a sun ɗauki junansu kawai a matsayin ɗaya?
Eh, Kambari a yanda bincike ya nuna ba sa nuna bambanci tsakaninsu. Kaman wannan musulmi ne, wannan Kiristan ne. Suna haɗa kansu ne ɗaya don cimma manufansu.
To a wajen kin ga wani bambanci da ko wata alama da zata iya nuna miki cewa wannan ba musulmi ne, wannan a'a, wannan Kiristan ne, ko ba wani alama, ko sun fito a asalin al'adunsu na Kambari, ba wani bambanci?
Gaskiya ba wani alama ko nuna bambanci a tsakaninsu da zaki gani ki ce wannan musulmi ne ko wannan Kirista ne.
Gaskiya ne. Tun ban je taron ba, amma abubuwan da kika faffaɗa yanzu ya sake sa ni irin na ji sha'awan su, irin ƙabilun sun burge ni.
Ko kina ganin akwai waɗansu ƙabilu ko yarurruka da suke gogayya wajen irin waɗannan abubuwan na haɗin kai, zaman lafiya da sauransu? Shin akwai wani yare da yake yi, ko ko a'a Kambari ne dai yanzu suke yi irin waɗannan taron wanda za a ce duk shekara za ku haɗu yare kaza ku yi wani biki? Akwai wani yare da suke yi ne, ko ko a'a na Kambari ne, ko ko mu dai da yake a nan zauren Kambari kawai suka gayyace mu, ko kin ji labarin na wani yare daban?
A'a, tunda dai a wannan zaure a yau na Kambari muke tattaunawa, ba zan iya cewa wasu yaren suna irin wannan biki na ƙarshen shekara ba don haɗa kawunansu da cimma manufa.
Ga wani yare suna yi ba.
Na Kambari kawai zan iya shi kuma za mu iya magana a kai.
Muka gani, shi muka tabbatar. To masu kallon mu, duka duka kenan abin da ya sawwaƙa. Kamar dai yadda wadda ta halarci bikin, kun ga tun daga farkon shirin ta nuna muku yadda take zumuɗin wannan biki. A iya yanzu iya na al'adar Kambari muka sani, saboda haka kamar waɗanda suke yin irin waɗannan bukukuwa waɗanda ba Kambarawa ba za su iya yi mana magana don su ma mu ɗauko na ƙabilarsu, don burinmu a Najeriya shine al'adu da ƙabilu su haɗu waje ɗaya a zamo ɗaya gaba ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu, ku zo don ku gaya mana kuma naku bikin, kuma mu ɗauka mu haska. Kar ku manta ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, sannan ku yi mana share. A yanzu dai za mu tafi, za mu bar ku kuma ku ga kaɗan daga cikin wannan biki da aka yi. Sai mun haɗu da ku a wani mako, ni da abokiyar aikina muke ce muku ma'assalam.
Ma'assalam.
Za a gabatar da wani babban bako.
Yawwa, yawwa. Lokacin kuna zuwa. Yawwa. Masu hoto, ba ku bari judges ma su yi aikin su ba. Kun tare.